Mallaka, mallaka ko rinjaye, kana so ka ɗaure ma wani mutum baki ka karɓi kuɗi a wurinsa. Eh, kana so ka yi ma ubangidanka ɗaurin baki ya kwashi kuɗi ya baka, ko ka yi ma wani kawunka, ƙanin baba ko ƙanin mahaifiya ko yan mahaifiya, kana so ka yi ma wani mutum ɗaurin baki ƙaɗa'an ya ɗauki kuɗi ya baka da kanshi ba sai ka tambaye shi ba. Ko mijinki ko saurayinki ko bazawarinki, ko kana da wani ɗan uwa yana da tarin dukiya amma baya ci baya taimako. Kana so ka yi wa mutum aiki da kanshi ba sai ka tambaye shi ba ya ɗauki kuɗi ya baka. Ko kuma a kan wata magana kana so a sa ma hannu a ɗauke ka aiki wani kamfani ko wata ma'aikata. Eh, ko kuma kana son cinikin wani guri ko kana neman wani aure wani mutum ya ƙi yadda. To wannan sirri ne na mallaka, rinjaye kuma ɗaurin baki. Duk wanda ka yi ma wannan sirrin a kan mallaka ka riga ka gama da shi. Kuma shi wannan sirrin ba ya da makari sai dai idan wanda aka yi ma sirrin ya mutu. Eh, amma wannan sirri ne mai ƙarfi sadidan ƙaɗa'an a kan mallaka, rinjaye ko ɗaurin baki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV da Kuɗin Jini TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, mutanen ƙasar Chadi, Ghana, mutanen Alger, Cote d'Ivoire, mutanen South Africa da sauran mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Muna godiya. Idan yau ne farkon zuwanka, ka daure ka danna mana subscribing, kai mana liking, kai mana sharing. Muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Wannan sirri ne mai sauƙi kuma ba ya da wata wahala. Eh, sirri ne mai sauƙi kuma ba ya da wata wahala. Duk wanda kake so ka mallaka, ko ubangidanka ne, ko matarka, ko budurwa ko bazawara, duk wanda kake so, kana so ka yi wa mutum wannan sirrin, da ka yi wa mutum sirrin zai kasa zaune, ya kasa tsaye, ya kasa bacci sai ya cika ma ƙudurinka. Sa hannu ne ko kuɗi kake so mutum ya baka ko kuwa wata magana kake so mutum ya janye ta ya daina wannan magana. Duk abin da kake da buƙata in dai ka aikata wannan sirrin ƙaɗa'an ne. In sha Allah yadda ake aikata wannan sirri shine za a samu tinkiya fara, eh, tinkiya fara ko da kan baƙi ne ba wani abu ba ne, ya dai zama tinkiyar fara ce. Sai a karanta Yasin daga farkonta zuwa ƙarshenta ƙafa 129 adadin ya laɗifu. Sai a kira sunan mutum sau tara sai a yanka wannan tinkiyar aiki.